على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna 26 ga watan Safar, hijira 1444, wanda ya daidai da wato 22 ga watan tara, shekara ta 2022. Karatunmu na Ruhul Adab mutari, wannan shine halka ta 14. Halka ta 14 za mu tashi wato ladabin muridi tare da kansa, ladabinka tare da Ubangiji, ladabinka tare da malaminka wanda ka san Ubangiji ta hannunsa, ka san Allah, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ladabinka tare da kanka. Inna li nafsika alayka haqqan, ranka ma yana da haƙƙi a kanka, ka ba dukkan ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Saboda haka to shine Shehu radiyallahu anhu ya fara yin magana akan wato ladabin muridi tare da kansa. Shine ya ce a la ilaha illallah Muhammadun maulana
لا إله إلا الله محمد مولانا.
وحرص على الأوقات أي حرص مولا، وحرص على الأوقات أي حرص مولا، وحذر من أن تبلى بلاء نقص مولانا. لا إله إلا محمد مولانا. وحرص على الأوقات أي حرص مولانا، واحذر من أن تبلى بلاء نقص مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. إذا رأيت مظهر الجمال مولا، إذا رأيت مظهر الجمال مولا، لا تتغور مظهر الجلال مولانا. لا إله إلا محمد. وكل ذا أمر الإله يسدى، قد جل أن يعتب فيما أسدى مولانا. لا إله إلا الله. Wannan gurin ban ga dai wasalin da yake a cikin wato da yusda da yasda zai fi dacewa saboda muɗabakar waƙa ko qad jalla an yu'taba fi ma asda. Kaga yusda da yasda zai fi daga yusdi ko ta hanyar ma'ana kowanne zai yi. Wa kullu za amril ilahi yusdi, duk abubuwan nan al'amarin Ubangiji ne da yusdi yake gangaro da shi. Amma kuma aka ce yusdi, to can kuma waƙa ta zama ba a samu ƙabiya ba, ta samu muɗabaka ba. Kaga yusda kuma bina'i zai yi, yasda kuma shi amrul ilahi din yasduru minhu kenan, wanda shi na ga yafi dacewa, wallahu a'lam. Ban san dai wanda yake jikin waƙar ba, amma dai ta fuskar ma'ana duka za su yi, amma ta fuskar waƙa sai ya fi yaban wannan guda biyu ɗin akan yusdi. To farkon abin da muridi ake so ya kula da shi Salu shine mai nufin saduwa da Allah, meye kadarar shi mafi tsada wadda zai kula da ita, wadda za ta taimaka mishi wajen saduwa da Allah? Rufai, kadarar ka mafi tsada, Uzaiba, wanda yake so ya sadu da Allah, menene kadarar shi mafi tsada wadda za ta taimaka masa wajen cimma wannan buri nasa? Tsoron Allah. To shi tsoron Allah ɗin akwai abubuwan da suke taimakawa wajen samuwarsa. To ina ga lokaci ne. Lokaci shine kadarar ka mafi tsada, wanda duk abin da kake so ka cimma ta ƙarƙashinsa za ka cimma. An gane, shi yasa sai Shehu ya fara da shi. Wa haris alal auqati ayya hirs, ka kula da lokaci mutukar kulawa. Wa hadar, ka tsautu, min an tubla, da a jarrabe ka da bala'a na ƙasi, bala'i na tauyewar lokaci. Wato lokacin ka ya dinga tafiya ba tare da ka aiwatar da wani abu muhimmi a addini ba. Ka tsautu ka zama cikin waɗannan. An fahimta? Za a zauna hira awa 2 ana hira maras amfani, banda hirarraki na duniya da zantuka wanda ba za su maka amfanin komai ba, su kake. To wannan ko an shiga aljanna ana da nashirar wannan. Abu ɗaya ɗan aljanna yake da nashira a kansa shine a nuno masa wani tayam a duniya da ya zauna, tayam ɗin da ya wuce bai tuna Allah bai ambaci Allah. To wannan shine kaɗai inda ɗan aljanna yake yin da nashira a cikin aljanna, lokaci ya kubuce masa. Shi yasa ya ce wa haris, kayi kwaɗayi, ayyuhal muridu, ya kai muridi, ai Hafiz, ka kula, wa raqib, ka lura, alal awqati, bisa lokuta, allati tunaji fiha rabbaka, wanda kake gana da Ubangijinka. Ta yaya bawa zai gana da ubangijinsa? Bil mafrudati, ta hanyar yin ababan da Allah ya farlanta masa, wal mandubati, ta hanyar yin abubuwa da suke na nafila, wasa'iril qurbati, da shauran ayyuka da ake suke kusanta bawa da Allah. Kama qala Ibn Ashir radiyallahu an, kamar da Ibn Ashir Allah ya kara masa yadda ya ce, wa hafaz al mafruda, ko wa hafazul, ya ce wa hafaz al mafruda, ka kiyaye wato ibadu da aka farlanta maka, wanda su ne ra'asal mali, su ne kadararka, su ne jarinka. Ana yin business ba jari yana da wahala, sai da jari ko. Da haka musamman wannan ya shahara a harshen mutanen Kano cewa masu jari su ne masu yin kasuwanci, saura kawai suna taimaka musu. Masu jari su ne kai ku shauran wanda ba su da jari kurin ‘yan rakiya wa ‘yan rakiya ne, ka ji yaran yadda yake. Su ‘yan rakiya ne kawai, ‘yan abiya nima a sha kiɗa ne, amma haƙiƙanin masu jari su ne waɗanda suke kasuwanci. To da haka wanda duk yake so ya zama na Allah, kadar jarinsa shine farilla. Farilla nan kuwa bayan tauhidi babu kamar sallah. Kenan wanda zai nufi Allah, idan aka same shi da sakaci a farilla, wannan ya zama mai, ya zama mai ciniki ba, mai kasuwanci ba mai, ba jari. An fahimta? Nufatar Allah ba zai yiwu ba babu farilla. Kaga daga nan ƴan haƙiƙa, wasu da suke cewa ake ce musu ƴan haƙiƙa, daga nan sun waɗi. Ko ba sa sallah, wanda suke jabu a ciki ba sa sallah, ba a duk wani abubuwa na farilla, ba a waye. To wannan daga nan sun waɗi, nufar Allah ta saraya nan. Saboda kadararka da jarinka da zaka nufi Allah da shi shine farilla. Sannan nafila ta biyo baya. Kaji ba ya ce wahfazul mafruda, ka kiyaye farilla, wanda farillan nan shine ra'asal mali, shine jarinka. Wan nafla, ka kiyaye farilla wanda ribahu bihi, ribar wato jarinka da nafila ne kuma.
Ake samun riba. Ko kuma ribahu wanda shine ribarsa, wanda bihi yuwali da shine za a jibinci mutum ya zama wali. Wa bil hadisi, ya zo cikin hadisi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai kusance da wani abu ba, ahabba ilayya mafi soyuwa gare ni, min maftaratuhu alayhi, kamar ya aikata abin da na farlanta mishi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na bai gushe ba yana kusanto da nafilfili na alkhairi, hatta uhibbahu, wa sai na so shi. Fa idza ahabbtu, in na so shi, alhadith, karanta hadisin da tsawon sa ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u, na zama jin sa da yake ji da shi, basarahu allazi yubsiru bihi, da ganin sa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake damƙa da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa da yake tafiya da ita, wa in sa'alani lahu diyannahu, in ya roke ni zan bashi, wala in ista'azani lahu idannahu, wallahi in ya nemi tsare shi zan tsare masa. Ko a wannan riwayar ina ga ta Bukhari ita ce wa in sa'alani babu lamun kasmu a cikin ta, wa in sa'alani lahu diyannahu wala in ista'azani lahu idannahu. To wannan hadisin ni dai ban san wani hadisi, an fahimta, ban ce babu ba, a'a ban san wani hadisi da ya bayyana matakan zama wali kamar shi ba. An fahimta, in kana so ka zama wali farko farilla ta tsaya. Idan farilla ta tsaya to kuma sai a ƙara nafila. Idan aka ƙara nafila me zai faru? Sai a samu soyayyar Allah. To ai wilaya ke. Allah yana son ka zama wali. Yana jin kana shiga cikin ababen san Allah to ka zama wali. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. A'izzatin alal azillatin alal azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin. Ko yujahidu fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Dama abin da ake so halara ta nufe ka, da ta nufe ka kai ma sai ka nufe ta. To da sa ta soka ta gwaran yoma da santa. Ina ga last week ne muka yi ko babu wani abu, babu wani bawan Allah da shi sansa zai amfane ka idan babu kabiliyar kai soyayyar ka gare shi, sai Allah kawai. An fahimta? Ko annabi ne daga cikin annabawan Allah yake son ka, in kai baka son sa, soyayyar da annabin yake ba za ta amfane ka ba. An lura? An fahimci chat din? Ko annabi ne daga cikin annabawan Allah yake son ka, kai kuma baka son sa, to soyayyar da yake maka ba za ta amfane ka ba. Dole sai an samu dauranta. In ya so ka kai ka so shi. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Qurayshawa ko saboda kasancewar su kabilarsa. Amma yanzu kafiran Qurayshawa duk da soyayyar da yake musu ta umuma ta kasancewarsa dan kasancewar danginsu, kasancewar su danginsa, amma wanda ba su so shi ba suka ƙi shi, soyayyar da ya musu alaihi salatu wassalam kaga ba za ta musu amfani ba. An lura? To Allah ne kadai in ya so ka ko baka san sa, to soyayya za ta yi amfani. Saboda shi da ya so ka, to ya jawo ka ya zama nasa, sai ya maka madadin soyayyar, kai ma ya ji kana san sa. Shine yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sai ya fara san ka ka so shi. Tabaraka wa ta'ala. To da haka ka kula da lokaci. Lokacin nan da me za ka kula da shi? Ba an ce ka kula da shi ka zo ka sa agogo a gaba kai ta ganin lokaci yana tafiya ƙarfe kaza ƙarfe kaza ba. A'a, da me za ka kula da lokacin? Bil mafrudati allati hiya min ra'sul mali wal mandubati allati hiya ri'u. Ka kula da lokaci da yin me? Da yin farillai wanda shine jari, sannan kuma da me? Nafilfili wanda shine riba. To idan dai ka raya lokutanka da farilla, ka raya lokutanka da nafilfili, to yanzu nan zaka shiga cikin da'irar waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin ya gwada mana haka, domin ya ce in ba abin da bawa na zai kusance da shi kamar nafilfili. Dan haka kayi tahajjudi da daddare, an fahimta, kuma da asuba Ko baka fito asuba ba. An fahimta? To bonono kenan ai. Gaba ɗaya tahajjudi na rayuwa bai kai asuba ƙwaya ɗaya ba. Ka samu asuba, ka samu asubarka ya bi wannan tahajjudi duka. Me yasa? Saboda wannan Allah shi ya wajabta maka. Wannan kuma nafila ne, dan baka yi ba ba za a je kiyama a ce me yasa baka yi ba. Ba za a tambaye ka akai ba. An fahimta? Da haka sai mun kula da wannan. Nafila ta biyo bayan farilla. Farilla first, sannan kuma nafila ta biyo baya. Haka shine tsarin wilaya. Shi yasa za ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya sai a ce to daga cikin sharuɗan karɓar ta shine kula da sallah a cikin jami'i. In an yi wannan, sannan a sharuɗa na kamala, ba na inganci, sharuɗa na kamala sai a ce kuma ka dinga tashi da daddare ka yi nafila ko da raka'a biyu. Sharuɗan kamala, ba za ka zama cikakken batijjani ba sai kana tashi da daddare kana yin nafila. Amma dai sharaɗai da za a fara gaya maka, wanda sai an gaya maka su za a baka ɗariƙa ma, sai an gaya maka kula da sallah da yin ta a cikin jam'i kuma a cikin lokaci. An fahimta? Saboda bonono ne mutum ya zama shi yana yin farilla, yana yin nafilfili, amma kuma farilla ba ta samuwa. An fahimta? Wannan ka zama bawan son zuciya kenan, ba bawan Allah Tabaraka wa ta'ala. To a kula da lokaci da wayannan ibadu. Sai ce alhadisa, ka karanta hadisin da tsawonsa. Wa umrul mu'mini, shi rayuwar mumini, huwa ra'su mali, shine kadararsa, ita ce dukin jarinsa. Yanzu daga ran da ka mutu shikenan, kai kasuwa ta tashi a gurinka, ko ba haka ba? Wannan rayuwar da kai a nan ne za a ware ina ne kai ka ci riba. Wannan riba kuma ita ce za ta amfane ka zuwa mene, har zuwa tashi alkiyama, in har zuwa abada. Idan ka ci riba ka shiga aljanna shikenan. An fahimta? So da haka rayuwar mumini ita ce kadarar ka, bidari jarin ka bai kamata ka yi wasa da jarin ka ya lalace ko ya tozarce ba. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Ko wa qala ash-shaykh Abu al-Abbas, Shehu Abu al-Abbas, ina ga almarasi kenan, radiyallahu anhu, duk da bai faɗi wanne ne ba, amma dai ina zaton shi ne. Shehu Abu al-Abbas al-Mursi ya ce awqatul abdi arba'atun la khamisa laha. Lokutan bawa guda huɗu ne ba na biyar. An fahimta? Lokutan bawa guda huɗu ne babu na biyar a ciki. Wanne da wanne? Sai ce ni'imatu, in ma bawa ya tsinci kansa a lokacin ni'ima, kuɗaɗe sun shigo malam, an buga harka, al'amura sun tafi yanda ake so, ko sun zo ma fiye da yanda ake so. To ɗaya kenan. Au baliyatu, ko kuma lokacin ibtila'i, abin da nafsu ba ta so kenan. An fahimta? Halara ta ci kwikwiye ka, ta danke ka garau. An fahimta? Kayi nan, kayi gaba, kayi kudu, kayi arewa, ina wato ba jari, an saka jari, jari ba riba, jari ya tafi, bashi ya biyo baya, sannan kuma ga rashin lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya laddafa mana. An fahimta? To qabdu kenan, wato halara ta yi wa mutum daurin butan malam, an yi kitum da kai. To ba in baya cikin wancan lokacin, to yana cikin wannan. Au da'atu, ko bawa ya tsince shi a lokacin da yake bin Allah. Au ma'asiyatu, ko kuma bawa ya tsince shi a lokacin da yake saban Allah. Wane ne na biyar ne? Babu. Duk yadda ka juya ɗayan hudun nan gani, ko kana cikin ni'ima, ko kana cikin ibtila'i, ko kana cikin biyayya, ko kana cikin sabo. To wannan lokutan guda huɗu, kowanne a cikin su akwai abin da halarar Allah ta hukunta ana neman ka da kai a wayannan lokutan. Menene? Fa fin ni'imati ashkuru. A cikin ni'ima an kasance ka a lokacin da an buga harka, al'amura sun gudana yanda ake so, ga kuɗaɗe suna shigowa, ga lafiya, ga al'amura komai yana gudana normal.
To me ake nema daga gare ka? Ashkuru, godiya. Me yasa ba a ce alhamdu ba? Aka ce al-ashkuru. Me bambanci tsakanin alhamdu da ashkuru? Alhamdu ya iya yiwa godiya da harshe, ka ce alhamdulillah. An fahimta? To idan harka tana gudanawa, al'amura suna gudanawa normal, Allah ya baka kuɗaɗe waye, to ba kawai ka ce alhamdulillah kai shiru. A habawa malam, sai an ce a gode wa Allah mun ce alhamdulillah. A ya baka miliyan 10 ka ce wai alhamdulillah kawai shike nan magana ta kare. Haba malam, ai ba ta kare ba. Ai ashkura ake nema malam. Miliyan 10 nan fito da ita ka tsakura abin da za ku tsakura ka rarraba al'umma annabi. Domin yana baka miliyan 10 nan, to ya naɗa ka haliban zani, kai ma Allah ne a ban kasa. Amma ba wai ina nufin kai ma ka zama Allah ba, a'a, kai wakilin Allah ne a ban kasa. Haka ya ce, wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklifina fi. Kayan Allah ne ya danka shi hannunka, to ya ce ga yanda yake so kai, wakilin Allah ne kai a ban kasa. Ku ciyar daga abin da na sanya ku halifofi na a ban kasa. To ana nan ka cire ka bayar, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan. Idan kai haka to shakartallaha, sai a ce ka gode wa Allah. Idan ba kai haka ba sai a ce kafarta billahi, ka butulce wa Allah, ba ka kafirce ba, ka butulce wa kai wa Allah, kai butuli ne. An fahimta? Yawa, kuma butulcinka ba kowa kaiwa ba, Allah kaiwa. To tunda dukiyar tasa ce, an fahimta, ya gaya ma dukiyar tasa ce, shi ya baka ya naɗa ka akai, ya ce ga yanda yake so kai, sai ka ƙi. To dan Allah ya gwada ma dukiyar tasa ce ba taka ba. An fahimta? Miliyan 10 nan kawai sai a sa ta a crypto currency. An fahimta? Ana nan, ana nan, koyin yana tafiya, yana tafiya. Allah ya kiyaye. Eh, an fahimta, sai ta yi baki, ja take yi ko baki take yi, sai ta yi ja. An fahimta? Tana yin jan nan sai ka ji miliyan 10 nan ana 10,000. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ya gwada ma kuɗin dawa ba naka ba ne, nasa ne. Da ya ce ka yi yadda yake so ka ƙi, sai ya ce to bara mu yadda muke so da kuɗin mu, dama namu ne. An fahimta? Sai kawai ta ja, kuma kai baka isa ka tare ta ba, tana waya ba za ka fasa wayar ka riƙe ta ka hana ta tafi jan ba, ba yadda za ka. Sai kawai ta ja, ka ji babu. An fahimta? Wannan ɗaya kenan daga cikin rundunonin Allah. Allah yana da rundunoni, faɗa yana da ɗawa'i, faɗa ba ala ya da'ibun min rabbika wa hum na'imuna. Ba haka wayancan suka yi wa ashabul gona, ubansu in yayi noma ya kasa uku, kaso ɗaya ai sadaka, kaso ɗaya a ajiye wanda shi zai ci da iyali, kaso ɗaya kuma a ajiye wanda shekara in ta zagayo shi za a shuka. Duk shekara haka yake yi. Ashe su yaya abin nan damun su yake. Yana mutuwa suka ce to Allah ya taimake mu. Suka ce wallahi ba za mu ba, abin da baba yake yi wallahi ba za mu yi. To ya za a yi? Suka ce to kun san fa talakawa sun san ranar da za mu girbi, zuwa za su cika. To yanzu me za mu? Suka ce mu fita kawai da wuri mu girbe ta mu kwashe kafin su zo ma mun gama mun kwashe. Haka kawai za yi, sai dai su zo su gaba komai, mu ba za mu bayar. Allah ya ce haka za ku yi, to ba za ku yi. Faɗa ba alaiha da'ibun min rabbika wa hum na'imun. Bayan da an yi miki aka ce hakan za a yi, hakan za a yi, hakan za a yi. Yake na Allah ya ce to ke wuta je ki cinye, yadda talakawan ba za su ci ba kuma ba za ku ci ba. Wuta ta zagaya ta ƙone gonan nan gaba ɗaya. Shikenan gobe aka tashi, menene wagadau ala harbin qadirina, aka wayi gari bisa nufi, suna ganin yadda suka faɗa ɗin nan haka za su zarta. Fatana ɗau musbi'ina, suka yi shela cewa ku to, suka yi asubanci, Anigdu ala harfikum in kuntum sarimina, ku zo ku sammako gonar ku aje, in dai masu yankewa ne ku zo mu je a lokaci yayi. Shikenan ya akai? Eh, fandalaku wa hum yatakafatuna, kaji sai aka tafi ana dan kukkuya, ana kasa kasa da murya, sadaf sadaf ya daga ba Allah ya dukulan lalewa alaikum alaikum. Allah sarki talaka. Shine wani ya ce a tausaya talaka ko mai waƙa, wani mai waƙa ya ce Allah sarki talaka. To wannan shine kaji, ashe ba tun yau ake kin talaka ba. Aka ce wai Allah ya dukulan kai talauci ai bala'i ne, Allah ya mana tsari da talauci. Aka kawai shi talaka ba shi ya sayawa kansa talauci ba, amma bakin jini ne da shi. Sai ga da an gan shi fa anhun nasa kad zahab. Eh, da an gan shi kuma shi wai talaka fitinanne ne, saboda kawai bai da kuɗi, sai ai fitinanne ne. Ai talauci ai wasifa ne, musamman a ƙarshen zamani, kai musamman a Kano ɗin nan, talauci bai da daɗi. Allah ya ɗauke mana albarka annabi ya mana katangar tsari da shi.
In ya fiye shiga har ga azabar. In ba ya shiga a
Eh, ba shiga a ce girman kai ba, in ya kuma shiga har ga ce ya biya fitina da shi. Aka ce Allah ya da kulan na yawma alaikum miskina, ka talaka talaka aka su maza maza mu fice. Shikenan ana zuwa balan mara auha qalu me inna la dallu, suka taho daga bakin layi suna wannan gonar wane ce, wannan ta wane ce, wannan suna zuwa ga kan daga suka bata muka, a koma bakin layi, sai a koma. Dan aka koma ya aje a kuma tahowa, sai a ce ga ta wannan, ga ta wani, ga kuma ta wani, ga suna zuwa ya su gani kai bata muka yi ba ita bace. Sai da dai suka tabbatar, suka ga cewa wannan ƙwarai ita ce, tabbas gonan mu ce wannan. To ya za a yi? Allah ya kona ta. Abinda kuke yi Allah ya raya ta gonar, kun ce ba za ku yi ba. Wallahi tallahi ba za samu da kankamo, wallahi ba zai taɓa rabuwa da asara ba.
Da ɓacin rai.
Yawwa, da damuwa da ɓacin rai da asara wallahi ba su taɓa rabuwa ba, abokanai ne. Samu da mammakewa to haɗe suke da asara, ba a rabuwa wallahi, ba a taɓa rabuwa ba. Allahumma a'adi munfiqan kalaban wa a'adi mumsikan talaban. Shi kuma alheri haɗe yake da samu, ba sa taɓa rabuwa. In an bayar, wa ma an faqtum min shay'in fa huwa yukhlif, abin da kuka sayar ko kaka Allah zai maida. Da haka duk wanda kaga suna rabka asarorin nan, galibi zakka ce ba ta yi. Shi in lokaci yayi kaki fitarwa, to Allah sai ya fitar, kuma shi ba daidai yake fitarwa ba. Ina ruwan Allah da wani wayo idan raƙuminka ya kai guda 5, ina ruwansa da wannan lissafin? Ai naku ne wannan. Eh, ai shin Allah ya tashi nasa zai yi lissafin kawai, sai ya fitar da an ce in an kai a kasa 40, in aka kasa 40 a ba da kaso ɗaya, kai ne wannan take kanka. Shi Allah zaka rataya mai yadda zai fitar da zakka da wani nisabi da wani waye, ba wannan zancen kawai. In ya tashi yanka zai yi kawai sai ya fitar. Ta yi baka sharan masallaci ba kai ta kasuwa, baka ba wa mutanen Allah musakini da Allah ya ce lil fuqara wal masakin, shikenan wani dan wannan ya zo sai sha muke kai maka wannan kawai ya fice, ya baka da shafaqiya, ya buga ka kawai ya kwakushe kuɗaɗen ya baka da shafaqiya, shikenan sai yau mata kunu kuma. Amma dai an riga an damfare, ba yadda za a yi ka gani. Wancan bawan Allah shi wani yana tafiya a daji kawai sai ya ji za a yi ruwa, da kunnensa sai ya ji a sama ana cewa iski hadiqata fulani, kai ruwa gonar wani kawai muka ce ka je a yi ruwa a nan, banda duk shauran gonaki, iya tasa kawai za a je a yi. Ya ji an faɗi sunan mu, ya kalla a daji yake, ya waiga ya waiga ya ga bai game magana ba, ya ji dai magana daga sama ya ji ta an ce ka je gonar wani ka tafi. Yana tafa yana tafa a dajin nan ba sai je tadda wata gona, ga wani mutum a cikin gonar, iya gonar nan kawai ake ruwa, banda nan ba inda ake ruwa. To ya ce da wannan bawan Allah, kai bawan Allah kai ne wane? Yace ni ne wane. Yace kai na ji sunanka a sama, kai kuwa me kake? Yace wannan gona dai ga ta ne yadda kake gani, in an noma ta za a kasa uku, kaso ɗaya mu ci, kaso ɗaya mu raba, kaso ɗaya mu aje bara a sake shuka, haka ake yi. Shi Allah yana so. Jiya ina kallon wani kilif na Malam Umar Sani Fagge, Yana faɗa ya ce mutum yana rashin lafiya sai a tafi India, sai a ce a tafi Egypt, sai a ce a tafi gari kaza. Yace ana ta rabka mulamulai, ya ce wannan kuɗaɗen ba za a kasa ɗarin su a ware wani a ce to ga na Allah kuma a yi sadaka kan Allah ya ba da lafiya, ya ce ba za a yi ba. Ba wannan, a'a kawai a tafi dai a je gurin tura da arna da waye, a je a nemo lafiya gurin su. Maimakon wannan a ware wani kaso kuma a faranta a talaka da waye, wanda shigar da farin ciki zuciyar mabukatan nan kaɗai Allah sai ya kalla sai ya biya muradi. An fahimta? Yo addu'ar da ake kawo malamai kuɗaɗe wani lokacin ai ba lazumin Allah yake kalla ba. An fahimta? Ai ba lazumin Allah yake kalla ba. To malami yana tarafkan wa a sallah. Ka gani ana ta sujjada kabali da ba'adi. To ba dole a yi kabali da ba'adi ba, to ba a ta an koshi ba kuma an bar iyali gashi da waye da waye, dole a yi kabali da ba'adi. Ku kuma kun ki ku hankalta a ji. To ka zo yana cikin irin wannan yanayi, ka zo ka aje mai dubbai ka ce gashi Allah ga mata malam wata buƙata ce ake waye da. To ai wannan iya farin cikin da zai kawai Allah sai ya kalla sai biya buƙata. Khairun nasi man yanfa'un nas. Yayyan mutane wanda yake amfanar mutane. Mutane suna cikin wani hali, an fahimta, ana cikin wani yanayi. Yanzu wanda Allah ya bashi kuɗi ya bashi kullun aljanna, ya dai ya ce baya so. An fahimta, sai dai ya ce baya so. Mutane nan mabukata, na gani nan Malam Abba ya ga mana sallah ce ake yin ta jam'i jam'i irin na kasuwa, a ce sujjada ba a yi ta ƙwaya ɗaya ba, ba wanda ya san, sai daga waje wani ya ce wai sujjada ɗaya kan masallaci, a ce an yi sujjada ƙwaya ɗaya da liman da mamu, sallah irin ta kasuwa mai yawa, a ce wai ba wanda ya iya, wai mutum ɗaya ne a ciki ya ce musu wai sujjadan nan ba ƙwaya ɗaya aka yi. Aka ce awa ba. Sannan aka da aka gyara sallah. Kai ka san mutane suna to kowa da nasa irin zancen, duk sallar kowa za ta yi rai yake. Sallar dai dungura kawai ake yi, ana an saba yi, amma kowa bai san me yake cewa ba a sallah saboda yanayi. Eh, to talaka su suka ce sai ba har aka yi amma aka ce ai shi ne kawai da ya zo shinkafa ta da dubu, aka ce ai za ta da 5,000. Aka yi ta faman cewa aka ƙi cewa a zaɓi wanda Allah ya zaɓa mana mafi alheri ya zaɓa, sai a ce a kai maki ne in ka ce a zaɓa mafi alheri, ai a bari janar ya karɓi ƙasar. Eh, aure ne ya ce wai a bari ya karɓi ƙasar. Siminti za ka siya ne ce wai ba za ka siya ba, dab da Buhari ya karɓi ƙasar yake yana karɓa zai da 1,000. Haka aka dinga wannan al'amari, aka bar Allah, aka rasa tauhidi. To ga da yadda lamari ya zama. Allah yana tabaraka wa ta'ala, ka shiga huruminsa, Allah yana da kishi, ka ɗauki aikinsa ka cokan ka ɗora wani. Ka gani da an ɗaya ce a bari janar ya karɓi ƙasar, ai da janar ya karɓi ƙasar al'amura za a gani yadda kowa zai shiga taitayin. Menene gini za ka yi ga cewa a bari, mashin mutum zai siya zai a bari sai baba ya karɓi ƙasar zai dawo 50,000, a fetur zai da naira wane ne wane. Da aka ba Allah, Allah ya ba mu, Allah mun tuba. To ka ji nan fa bin ni'imati ashkuru, lokacin da bawa ya tsinci kansa a ni'ima. To magana ta gaskiya ba fa kuma kuɗi ne kaɗai ni'ima ba, lafiya ita ce kuma uwa uwa. An fahimta? Ita ma lafiya akwai irin godiyar da ake nema daga gare ka. Ai ba za ka san muhimmancin lafiyar nan ba sai mugun ta yi faɗin nan, Allah ya mana tsari, sai ya maka wata mugun damƙa. Za ka ji duniya komai ba daɗi, zama ba daɗi, kwanciya ba daɗi, tsayuwa ba daɗi, abinci ba daɗi, rashin cin ba daɗi, komai ba daɗi. To sannan za ka gane muhimmancin lafiya ita. To ita ma ana neman ka da godiya, shine tsayawa da bautar Allah da ita da kuma ƙin saɓon Allah. Wa fil baliyati as-sabr, shi kuma aka shiga cikin jarrabawa abin da ake so a yi haƙuri. An fahimta? Ba a san raki. Wani shi kuma raki ne da shi. To shi kuma rakin Yana sunta ladan haƙuri. An fahimta? Yana sunce ladan haƙuri. Ka zo kai taraki, kai ta mita. To kuma rakin nan da kake da wa kake? Halin nan da kake ciki dai Allah ne ya doro maka. To rakin da kake wa kake gaya kenan? Wani ne ya sa ka a ciki? Ha? Allah ne. Kuma in an shiga wannan halin ana son bawa ya rabota da ladabi. Kakka dinga kakkauso magana kuma ga janibin Allah, kana faɗan maganganu gatsi gatsi. Wannan masifa da Allah ya ɗoro mana, a'udhu billahi. Aba, ai zan san yi mu ko ba ana faɗa ba. Wannan masifa dai Allah ne ya ɗoro mana ita. A'a, kai wannan abu ai bai daɗi ba. Kai tun da kake ka taɓa jin wani annabi daga annabawan Allah ya ce Allah ya ɗoro masa masifa? Yo rashin lafiya ma Annabi Ibrahim bai ce Allah ya ɗoro mai rashin lafiya ba. Duk da ya dinga jero abubuwa da ya zo kan rashin lafiya ya kauce. Ko ba haka ba? Wallazi yudimuni wa yasqin ko?
Wa yaski.
Farko me fa allazi yumituni summa yuhyin wallazi min
Aqba'u an yaghfir.
kadi'ati yawmiddin ko?
Wa idza maritu.
Sai ce wa idza maridtu wa huwa, wanda ya halicce ni yake wa huwa yahdini, shine kuma zai shirye ni, ko shine yake ciyar da ni, yake sha wallazi yudimuni wa yake ciyar da ni, yake shayar da ni.
Wa idza maritu.
Wa idza maridtu, in na yi rashin lafiya, kaga ba wanda yake doro mun rashin lafiya yake wa a'a, in na yi rashin lafiya fa huwa yashfin, kuma shi yake warkar da ni. Da annabi Ayubu yayi rashin lafiya, me ya ce? Anni masani shaytanu binusbin wa azab. Shaytan ya kama ni da rashin lafiya. Saboda shi shaytan hankicin Allah ne yayi. An fahimta? Shi duk datti a dora mai aka yi shi dama, duk ya shi dora mai kaka dora Allah. An fahimta? Amma mu yanzu ina ladabi? Wannan annoba dai Allah ne ya doro mana ita, a'udhu billahi. An fahimta? Ai ba a faɗa haka. A'a, yanzu aljanu su fi mu ladabi. Wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Kaga sharri wasu ce Allah ba. Asharrun urida biman fil ardi, sharri ne ake nufi da ƴan ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada. Kaga nan sai suka gina jumlar da bina'i, bas ba fa'ili. Can kuwa da ke rashadan abun alheri ne suka sa Allah a ciki, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu ya nufi shari'a ne gare su. Kaga ba su dan ba zai wa anna la nadari asharrun arada rabbuhum arada biman fil ardi ko arada Allahu biman fil ardi, sharri ne Allah yake nufi da mutane a wannan yimuni sai suka ki faɗa ba suka kira, amma da ke shari'a abun alheri ne suka faɗa. Haka ma Khadiru, wayancan abubuwan duk da ke da ta'asa a ciki ai bai dora Allah ba, fasa jirgi ko sai ce fa arattu an aibaha, ko kisan yaro da ke akwai alheri akwai barna a ciki, sai ce fa aradina, barnar sai ya raba kansa, alherin kuma na Allah. Amma gyara katanga alheri ne tsura, sai ce fa arada rabbuka an ya buluga, ya danganta Allah aikin gaba ɗaya. Amma yanzu mutum kawai ce wannan masifa Allah ne ya dora mana.
Kuma alkhairi sai ya ce shi.
Yawan kuma alherin ne kuma ya kila wa kansa. Yana zuwa ai tsarin nan da muka yi na business, aka kayan nan aka ajiye su, muka ce dama lokacin sha'aban ɗin nan lokacin za a fito da su kasuwa. Ai wannan tsarin ka ai mai gida ba dama, ai wannan tsarin naka shi zai a ce ba ana ka Allah da haƙuri yake tabaraka wa ta'ala. Amma kuma da matsala aka samu da aka yi tsarin plan din bai wuce ba, Allah ne ya jarrabe mu da asa. Kai ka san shekarar bara daidai lokacin nan Allah ne ya jarrabe mu da asara a daidai lokacin, ba da haka ba ka ji wannan, amma kuma can shine to ka zama karuna kenan. Kaga karunonin da yawa kenan, ashe mu ma muna da namu karunonin. A to ai shine da ya gani aka ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, wani plan ne muke da shi, mun san tsari da ilimin da za mu fitar da harkokin nan a samu kuɗi.
To kai ma ka zama ƙaruna. Ka gani? Sai an koyi ladabi. Amma yanzu ina zance dai haka nan gashi nan gatse gatse haka ake wa Allah. Gatse gatse wani ta ciki ma kai ka san me yake faɗa. Allah ya kiyaye. To sai wa fil baliyati as-sabr, ba a san raki. Nan shiga cikin ibtila'i sai an yi haƙuri. Shi kuma innama sabru inda sadamatul ula. Shi haƙuri ana yin sa ne lokacin da musiba ta mamaye ka. An gane ai. Yanzu a titi sai a yi wa mutum wani abu ba daidai ba, sai ala baka haƙuri, to in ban hakura ba ya zan yi? To ba ladan haƙuri. An fahimta? Kwata kwata ba ladan haƙuri. Haka kuke sai kun cuci mutum ku ba shi haƙuri. Ai dama hakurin dai za a baka, sai an cuce ka sai a baka, to ba ladan haƙuri. An fahimta? Wani abu ya same ka na ibtila'i, ka gama raki, ka gama kuru, wallahi asara, wallahi kaza, wallahi kaza kaza. To ya za a yi? Hakuri za dole a bawa Allah. Wannan ba lada haƙuri. Dole to ya bawa zai yi da ransa, ina bawa zai saka kansa da wannan shi duk ba ladan haƙuri. An fahimta? Lokacin da abu ya same ka shikenan kai shiru, ka haƙura ka bawa Allah. Wai gaskiya dai ayo cajin masu haƙuri a society ɗinmu na Hausawa. Sai an gama raki da kururuta da to bawa ana so a lokacin ibtila ya same shi da haƙuri. Wa bi da'ati mi shuhudun. Idan kuma ka samu kanka cikin bautar Allah, ka tashi da daddare kana sallah, ka tashi da daddare kana lazimi, ka tashi da daddare kana karatu alqur'ani, to abin da ake so kar ujubu ya shigo. Kaga cewa mu kuma ai ba dama, ai mu ba daga nan ba, ai mu ba bacci da daddare, ai na ai manya ne. Da safe da rana kana ganin masu bacci wasu can wasu baya ba, ko a gidanku kana ganin gasuwa na ana bacci ana bacci, na mu ga mu nan muna ta gana da Allah, mutane da su ga yadda muke ɗin nan ma ai za san mu ba na wasa ba ne, ai kaza kaza. To sai ujubu ya shigo. A wa bi da'ati shuhudu, lokacin da kake bautar Allah abin da ake so ka dinga kallo, oh yanzu wannan da'ar da nake yi Allah ne ya so nake yi, da ya so da yanzu ina can ina dama wasu oke ciku burkutu a can kana dama musu suna sha da daddaren nan da kake yin ibada, da ya so can gurin su oke ciku kana can suna timbelansu da waye, kana dama musu burkutu suna sha kana ƙara basu, ana zagin ka ana ka kawo shi. Da Allah ya so wannan shi a gunsa ɗaya ne ai, ko ba haka ba? Da yayo ka Abdullahi ka gani, da yayo ka kira Madu, shi a gun Allah duk ɗaya ne. An fahimta? Ba abin da ya dame shi, inna Allah ya fa'alu ma yasha. To da kaga haka yayo ka Abdullahi, yayo ka cikin masu sallah, yayo ka cikin masu tashi da daddare kana ibadar Allah, to sai ka gode masa. Ka san da ya so ba a wannan aikin zai dora ka. Na ba ta fahimta. To shine shuhudu, tsokacin minna, ka tsokacin baiwa daga Allah a lokacin da kake bauta. Kada ka yadda nafsu ta ruda ka. Kowace irin ibada kai Allah ne ya so kai, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da kuke so sai Allah ya so yake tabbata. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya halicce ku, aikin da kuke shi halitta. Allah ya rubuta abin da halitta za su yi tun gabanin ya halicci sama da ƙasa da shekarar 50,000. A lokacin ya yi ka Abdullahi kuma ya ce ga irin aikin da za ka yi masa na bautarsa. To a lokacin me kai wa Allah ya zaɓe ka yi ma wannan? Me kai masa? Ba abin da kai masa. Haka kawai ya ga dama ya zaɓe ka. To kenan ashe aikin da kake da ibada da kake ba wata burgewa a ciki kenan. Ko dan da ya so ba wannan za ka yi ba. To a dinga kallon wannan. Wa fil ma'asiyati al malja'u wal inaba. Wani lokacin kuma sai ka tsince ka dumu dumu cikin sabon Allah. To ai ba annabi ba ne. Ko annaba ne masumai. Innahu min ibadil mukhlasina. Kai ko ba masumi ba ne. Dolan ka wata ran za a samu ka fada cikin kogin sabo. Don ka fada mai ake nema? Ka fake da Allah, ka koma da bi zuwa ga Allah, wa dalabil iqala, ka nemi Allah ya zobe maka wannan zurban da kai. Wa fil hadisi qala alaihi salatu wassalam, hadisi annabi sai ce man a'ada fa shakara, ko man dudiya, wanda aka bashi fa shakara ya gode, wabtuliya aka jarrabe shi fa sabara yayi haƙuri, wa zalama yayi zunubi, ai wa zulima aka zalunce shi fa gafara ya yafi, wa aznaba yayi zunubi Fastaghfara, ya nemi a yafe masa. Thumma sakata alaihi salatu, sai annabi ya shiru. Faqalu, suka ce malahu ya rasulullah, me zai tabbata gare shi ya ma'aikin Allah? Qala, sai ya ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kana neman amintattun bayin Allah, wa'annan ne. In kana neman shiryayyu, su ne. Wa bil hadisi an rasul sallam la ta'ti alal abdi sa'atun, wata lokaci bai zo bawa wala yazkurullah biya, bai ambata Allah ci ba, illa kanat alayya hasaratan yawmal qiyamati, fa sai hakan ya zo masa asara ranar alkiyama. Allah kiyaye. Wa min adabil muridi, yana daga ladabin muridi, Allah ya yuraka a gaishi illa mushtagilan bi fikratin, sai dai yana mai shagala da tunani cikin halittar Allah da sabobin Allah Tabaraka wa ta'ala, au nazaratin, ko yana duba inayin nazari cikin ko karatu ko ilimi, au zikirin, ko kuma ambatan Allah, au muzakaratin, ko kuma muzakaran karatu, au hidimati shay'in, ko kuma hidimar wani bawan Allah wanda yuwassiluhu ila maulahu, wanda yake sadar da shi, ko yusiluhu, wanda zai sadar da shi, ila maulahu, zuwa ubangijinsa. Bali zalika, dan wannan ne ya Harisu alal auqati, muridi ake so ya kula da lokuta, wal anfas, da numfashinsa da yake fita, ya dinga kula da cewa numfashin nan in ya fita wani adadi ne yake karewa yake karewa. Ayya hirsi, ai hirsan shadidan, ma'ana mutukar kiyayewa mai tsanani ko kwaɗayi mai tsanani, alal kiyaye ma zikira, bisa tsayawa da abin da aka ambata. Wa hadha dalilu, wannan dalili ne al mujahadati, afsa ƙoƙari, likai ya hazal murid bil mushahadati, dan muridi ya samu da tsokacin halarar Ubangiji. Wa hadha huwa al jihadul akbar, wannan shine jihadi mafi girma, bi an tahussa haka zaburar da ranka, wa tudayyiq alaiha, ka kuntata wa ranka, hatta la tajma'a ala al mukhalafati, har ka saba da sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala, wala tarkan ila rahat, kuma kada ka karkata zuwa hutu, kai kullun son hutu, son hutu, son hutu, baka so ka tashi kai ibada, ka ja tarbi, kai lazimi, kai karatun Qur'ani, kai sallah, sai dai kawai ka ja ka kwanta, ka cika kwanta. Wa hazar, ka tsautu, ai tajannab, ka nisaci, wata ba'at, ka nisaci alit taqsir, bi takaitawa, khashyata, dan tsoron, min an tubla, a jarrabe ka, ay yaftari ka Allah, Allah ya jarrabe ka, bi musibatin naqsi, da musiban nan ta tawaya, wa bi naqsiha, da tawaya ne, samun musibar tawaya ne, yanqusu nurul imani, hasken imani yake tawaya. Fa aina anta min ali isani, to in hasken imanin ka ya tawaya, to ina kai ina samun muqamin isani? Kuma muqamin isanin nan wanda suka same shi su ne allazina tajafa junubu, wanda hakurkuran su take nisanta, anil mazaji, bisa kwanciya, linailil qurbi, dan su samu kusanci, wata dani, dan su samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. So da haka sai kuma shehu ya umarni muridi a same shi da gode wa ni'ima da barin wato munanawa cikin hidima. Akwai lokaci na jamala, akwai lokaci kuma na jalala. Saboda haka sai mu tashi kan nan a karatu na gaba. Rana ita yau akwai maulidi na makarantar dare, na wannan makarantar dare. So da ko rana ita yau ne ko maulidin makarantar dare na nan, saboda haka ba za mu zauna ba. Mu ko maulidinmu na nan zai kama Alhamis ta sama kenan insha Allah. Za mu maulidi sai mu rufe sai bayan maulidi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya nuna mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق
ناصر ولا هادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.